Da alama dai gwamnatin Tinubu za ta yi amanta ta lashe dangane da cire kuɗin tallafin man fetur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fuskanci matsaloli tun da ta cire kuɗin tallafin man fetur, wanda ƙasar ta faɗa cikin mawuyacin hali. A yanzu haka hukumar nan da take ba da lamuni ta duniya, hukumar ba da lamuni ta duniya ta IMF, wato International Monetary Fund, ta ce ita ce ta yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari akan su cire tallafin man fetur. Amma a yanzu suna kira ga Bola Ahmed Tinubu ɗin da ya dawo da wannan tallafi na man fetur, tunda ƙasar an rasa inda ta shiga. Bola Ahmed Tinubu, in ba ku manta ba, a ranar da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa a ranar 29 ga watan Mai shekara ta 2023, a lokacin da yake jawabinsa a matsayinsa na shugaban ƙasa, ya ce take cire tallafin man fetur, wanda cire tallafin man ke da wuya ƙasar ta faɗa cikin mawuyacin hali, inda nairar ƙasar ta karye, aka samu hauhawar farashi ta ɓangaren kayan abinci da kayan masarufi. Hukumar ba da lamunin ta ce dole a dawo da tallafin man fetur idan dai ana so ƙasar ta tsaya da ƙafarta. Mutane sun ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tunda aka cire wannan tallafi, aka ce za a ba da tallafi ga 'yan ƙasa, za a kawo musu motoci da kuma jiragen ƙasa wanda za su rage musu matsin rayuwa. Amma tun daga lokacin da aka cire wannan tallafi har yanzu ba a samu wani sauƙi ba, sai gaba da ake. A jiya ma an sai da dalar Amurka a kan naira 1,499 a kan kowace dala, wanda a da kafin Bola Ahmed Tinubu ya hau zamanin shugaba Muhammadu Buhari ana sai da ita a kan naira 700 zuwa 600. Dangane da wannan tashin gwauron zabi da dalar take, an ƙara sanarwa cewa dalar ta daɗa kaiwa naira 1,515 a kan kowace dalar Amurka a kasuwa. In ana son a samu mafita 'yan ƙasa su ji sauƙi, dole a dawo musu da tallafin man fetur ta inda za a dinga dakon kaya a kasuwa a cikin sauƙi. Bola Ahmed Tinubu dai an yi shugaban ƙasar da ba a taɓa irinsa ba, wanda ƙasar ta faɗa cikin mawuyacin hali na matsin rayuwa. Da irin matsin rayuwar da aka sha a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, a zamanin Bola Ahmed Tinubu ta ninninka sau dubu. Wannan ce ta sa mutane da dama suke barranta kansu daga jam'iyyar APC mai mulki, wanda ita tun da ta hau mulki 'yan ƙasa suke shan wahala. Haka zalika hukumar ba da lamunin ta duniya wato IMF, International Monetary Fund, ta ce dole ne a dawo da tallafin man fetur idan ana so ƙasar ta samu sauƙi. Domin kuwa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bata shirya wa cire tallafin man fetur ɗin ba. Idan ka kwatanta da manyan ƙasashe da suka ci gaba, wanda a kowace ƙasa akwai jiragen ƙasa da suke yawo a cikin ƙasa, kama da jiha da jiha har ma da ƙasa da ƙasa maƙota, wanda idan ka je ka kowace jiha za ka ga akwai motocin bas-bas da suke ɗiban mutane a farashin gwamnati a rahusa. Wannan kuma ya sha bamban da Najeriya wanda kowa da kansa yake gabatar da kansa. Wannan ce ta sa dole kafin a cire tallafin man fetur sai an wadata ƙasa da jiragen ƙasa da motocin bas-bas da kuma safa-safa masu ɗaukan mutane domin tafiya mai nisa. Muna roƙon Allah ya kawo wa ƙasar Najeriya da ma Afirka da duniya baki ɗaya sauƙi. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.